Masu kallo, barka da warhaka. Sunana Fatima Arun Mustapha daga Kwankwasiya Reporters TV. A yau ina tare da abokiyar aikina.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hauwa Ibrahim daga Kwankwasiya Reporters TV.
A cikin sabon shirinmu na yau za mu tattauna akan matsalolin da ya addabe mu, matsalolin al'umma, wato shaye-shaye, garkuwa, sace-sace da sauransu. Malama Hauwa, ko me za ki iya faɗa mana game da shaye-shayen nan?
Da farko dai idan aka ce shaye-shaye, ana nufin miyagun ƙwayoyi ne wanda ake amfani da shi ba da izinin likita ba. Kuma wannan miyagun ƙwayoyi ba wai ana ɗaukan shi, ba wai ana sha ba ne saboda wani magani. Kawai dai ana sha ne saboda mutum ya fita cikin hayyacin shi, kamar su codeine, su dai da sauran abubuwa. To shi ake nufi da miyagun ƙwayoyi.
To Malama Hauwa, ko me kika sani game da matsaloli ko kuma abin da yake haddasa wannan shaye-shayen?
Eh to, farkon abin da yake haddasa wa'annan abubuwan, farko dai laifin iyaye ne, iyayenmu maza da iyayenmu mata. Kaman wasu iyaye za ka ga kaman uba kenan, a gaban ɗan shi zai kunna tabar sigari ko kuma ya aiki yaron ya je shi ya siyo mishi. To ina gani kaman
Kuma tsaya kan na katse miki hanzari, baki san ma wani abu ba. Kamar wani tafiyan da na yi kwanakin baya, na je ziyara. Za ki ga a gaban idona, za ki ga uwa, a ce mahaifiya ta aiki ɗanta ya je ya sayo mata sigari.
To kin ga yana daga ciki.
Kuma baki sani ba, kuma bacin ya sayo mata sigarin, a gaban ɗin haka ta kunna sigarin nan.
To kin ga yana daga cikin abubuwan da yasa iyaye suke bada nasu gudumawa. Saboda ko da ma baka sha a gaban ɗanka ba, yau da gobe kana aika yaro yana siyo maka, to kin ga shi ma yau zai ce ai wannan abun, zai ce abu mai kyau ne tunda na ga babana ko mamana tana yi. Kuma abu na biyu, abin da yake kawo wannan abun, matsaloli wasu daga cikin 'yan siyasan mu. Abin haushin ma zaki gani daga arewa, arewacin Najeriya. Zaki ga idan lokacin zaɓe yayi, sai ki ga ana hayan 'yan daba, ana ba su kayan maye wanda zai fitar musu, za su fita daga cikin hayyacinsu.
Wato saboda a goya musu baya kenan.
A goya musu baya, kin gane? Kuma abin haushin da yake bata min rai, zaki ga yawanci 'ya'yansu suna ƙasashen waje, ba sa ma Najeriya, ba sa Najeriya, suna karatu. Kuma bayan abin zaki ga bayan sun yi amfani da yaran, daga ƙarshe sai su bar su. Idan suka samu abin da suke so, sun ci moriyan ganga ake cewa, sai su yada kolinta.
Wato sun riga
To kin ga irin waɗannan abubuwan su suke kawo duka matsaloli da yanda kamar 'yan siyasa mu na arewa, abin da ya kamata su yi, yanda suka tura 'ya'yansu kasan waje karatu, kamata ya haka su ma 'ya'yan talakawan, tun da talakawan su ne, kamata ya yi su tallafa musu. To amma su suke sa hannu ake suke ba su kayan maye. To kuma bayan haka, bayan 'yan siyasan mu, za ki ga wasu kuma ƙawaye ko abokai, wani uwa tana gida bata san irin ƙawayen da 'ya'yanta
Kuma ba ta da sa ido, ba ta sa ido, kiga yaro ya fita, uwa kiga bata sa ido ba, bata san ina ɗanta yake ba, san wane ne abokan 'ya'yanta ba.
Yawwa.
Wane
To daga nan ya kamata tana ganin waye ɗanta yake mu'amala da shi. To daga nan ne ƙawaye ko abokai suna daga cikin abu, ko da ba wani bai goyi, bai ɗau nauyin bacin su ba, ƙawayen nan ko abokai su ma suna gani yau da gobe, ki gwada, ki ka gwada, kin gani shi ma yana daga cikin abubuwan, shine abin da yake jawo shaye-shaye.
Malama Hauwa, menene ƙalubale da ake fuskanta akan wannan shaye-shayen?
Akasari abin da yake jawo wannan abubuwa har da rashin aiki, aikin yi. Sai ki ga mutum ya gama makaranta fiye da shekaru bai samu aikin yi ba. To kin ga duk abin da ya samu zai iya Zai iya ba da nashi gudumawa, zai iya yi.
Zai iya yi.
To kin gani kuma ba da kuɗin su suke siya ba, ba su ake yi. Kamar abokan zai iya yiwuwa ba siya ba, aboki zai bashi. Dan siyasa, wasu 'yan siyasa ba siya ba, wasu 'yan siyasa da suke ba su ba kuɗi suka biya ba, kawai an ba su ne. To kin ga nan wasu suna siya da kuɗin su, to kai kuma da baka yi ko ba kya yi, an ɗauka an baki kyauta. Kin gani dan ki karɓa ba wani abu bane. To yana daga cikin abubuwan da yake kawo Shaye-shayen ma da rashin aikin yi da sakacin iyayen da kuma rashin tallafawa 'yan siyasa manyan wasu shugabanninmu na arewa da suke yi, to yana daga cikin abubuwan da yake kawowa.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Kar ku manta kuma za ku iya bibiyan mu ta shafinmu na Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da kuma yanar gizon mu wato www.kwankwasiyareporters.com. Mun gode.